Shugaban Rasha ya buƙaci tattauna kai tsaye da ƙasar Ukraine domin dakatar da zubar da jini. Jirgin da aka harba duniyar Venus ya faɗo a duniyar Earth shekaru sama da 50 bayan harba shi. Gwamnatin mulkin soja ta Nijar ta haramta fitar da dabbobin ƙasar don sayarwa a ƙetare gabanin babbar sallah. Rundunar tsaron sama ta Ukraine ta yi ƙoƙarin daƙile sabon hari ta sama da Rasha ta kai a birnin Kiev, kamar yadda magajin garin Vitali Klitschko ya bayyana, bayan da rundunar sojin sama ta Ukraine ta yi gargaɗi kan yiwa harin jirage marasa matuƙa a babban birnin ƙasar. A ɓangare guda kuma, shugaban Rasha Vladimir Putin ya ba da shawarar ci gaba da tattaunawa kai tsaye da Ukraine a wata hira da manema labarai da aka yi da shi a safiyar wannan Lahadi. Putin ya bayyana cewa tattaunawar ya kamata ta kasance domin samun zaman lafiya mai ɗorewa da kuma magance tushen rikicin. Putin ya ce suna ba da shawarar cewa hukumomin Kiev su dawo kan teburin tattaunawa a ranar Alhamis, 15 ga watan Mayu a Istanbul na Turkiyya. Yana mai cewa waɗanda suke son zaman lafiya na gaskiya ba za su ƙi amincewa da wannan tayi ba. Sai da bai ce komai kan buƙatar shugabannin Jamus, Faransa da Poland ta tsagaita wuta ta kwanaki 30 ba. Ba wannan ne karan farko da Putin ya danganta tsagaita wuta da buƙatar magance tushen yaƙin da ya tayar ba. Sau da yawa yana gindaya sharuɗa da suka haɗa da dakatar da faɗaɗa ƙungiyar tsaro ta NATO, haramtawa Ukraine zama memba na wannan ƙungiya ta haɗaka ta tsaro, da kuma cire shugaba Volodymyr Zelensky daga kan mulki, har ma da mayar da Ukraine kan ƙarƙashin tasirin Rasha. Hukumar sararin samaniya ta Rasha Roscosmos ta bayyana cewa tsohon kumbo mallakin rusasshiyar tarayyar Soviet da aka kira da suna Cosmos 482, wanda aka harba a watan Maris na shekarar 1972 domin bincike a duniyar Venus, ya faɗo cikin tekun India bayan kwashe sama da shekaru 50 yana yawo a sararin samaniya. Wannan jirgin na daga cikin shirin binciken duniyar Venus na tarayyar Soviet da aka fi sani da Venera, wanda aka bullo da shi domin nazarin yanayin duniyar ta Venus. Amma saboda matsala ɓangaren na'ura harbawa, jirgin bai kai falakin duniyar Earth ba, ya ci gaba da shawagi a sararin duniya har na tsawon shekaru fiye da 50. A ranar Asabar hukumar ta Roscosmos ta tabbatar da cewa Cosmos 482 ya dawo wannan duniya tamu, inda ya fada cikin tekun da ke yammacin Jakarta na Indonesia. Babu rahoton wata asara da aka samu bayan aukuwar lamarin, domin kawo yanzu ba iya gano tarkacen jirgin ba. Amma hukumar kula da sararin samaniya ta Turai ta tabbatar da faduwar jirgin a wato na bincike a cikin teku. Masana sun daɗe suna bibiyar wannan jirgi saboda damuwa kan ƙarfin tsarinsa wanda aka kera domin jurewa yanayin zafi na duniyar Venus. Labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan DW. Ma'aikatar bunƙasa kasuwanci ta jamhuriyar Nijar ta sanar da haramta fitar da dabbobi daga ƙasar zuwa ƙasashen ƙetare domin kaucewa tashin farashin dabbobi kafin bikin babbar sallah. Nijar, ƙasa mai yawan hamada, na daga cikin manyan ƙasashen da ke fitar da dabbobi musamman zuwa makwabciyarta Najeriya da kuma Ivory Coast. Ministan kasuwanci Abdullahi Saidu ya ce matakin hana fitar da shanu, tumaki, awaki da rakuma an ɗauke shi ne domin tabbatar da wadatar dabbobi a kasuwannin cikin gida kafin lokacin sallar layya da za a yi a farkon watan gobe na Yuni. Ministan ya ce an umarci jami'an tsaro da su hukunta duk wanda ya karya wannan doka. A Nijar, ƙasa fiye da kashi 90 cikin 100 na al'ummar ta musulmai ne, ana yanka dubban raguna a yayin sallar layya. Don haka a cewar gwamnatin ta mulkin sojin ƙasar akwai buƙatar wadatar da gida kafin fitarwa ƙetare. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta Bangladesh kuma ta sanar da haramta duk wasu ayyuka na tsohuwar jam'iyya mai mulkin ƙasar Awami League. Jam'iyyar ta Awami League na ƙarƙashin jagorancin Sheikh Hasina, tsohon firaminista wadda ta jima kan mulki kafin kifar da gwamnatinta a yayin tarzoma mai zafi ta shekarar da ta gabata. Hukumomi a birnin Dhaka sun ce sanya wannan haramci, wato sun sanya wannan haramci ne har sai kotu ta musamman ta kammala shari'ar jam'iyyar da shugabanninta dangane da mutuwar ɗaruruwan mutane yayin zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a bara. Mai ba da shawara kan harkokin shari'a na ƙasar Asif Nazrul ya sanar da manema labarai a ranar Asabar da daddare cewa haramcin na buƙatar a dakatar da tallata jam'iyyar hatta a shafukan sada zumunta Domin ana yi wa jam'iyyar da shugabanninta shari'a ne ƙarƙashin dokokin yaƙi da ta'addanci. Sai dai jam'iyyar ta Awami League ta yi watsi da wannan haramci, tana mai kiran shi da wani abu da ya saba ka'ida. Haka kuma gwamnatin ta riƙon ƙwarya ta amince da gyara dokar kotun laifukan duniya ta ƙasar, wanda zai baiwa hukumomi damar gurfanar da jam'iyyu da mutanen da ke da alaƙa da su. To jama'a, ƙarshen labaran kenan, amma ku je shafinmu na intanet dw.com/hausa domin karanta wasu daga cikin waɗannan labaran, kuma je shafinmu na Facebook DW Hausa har da tashar mu ta TikTok. Yanzu ni Zaharaddin Umar Dutsen Kura zan haɗa ku da Binta Aliyu Zurmi domin ta kawo mana rahotanninmu na wannan safiya.
DW sharhunan bayan labarai.
To jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da safiya tare da fatan an waye gari lafiya. A cikin rahotanninmu na wannan safiya za a ji hukumar kula da harkokin alhazai ta Najeriya ta ce zaɓen jihar Imo da ta yi na kaddamar da fara tashin maniyyata aikin hajji a wannan shekarar na da nufin jaddada ƙarin haɗin kan al'ummar ƙasar. Gwamnatin jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya ta ba da umarnin hana sayar da man fetur a yankin ƙaramar hukumar Bama. Za mu ji dalilin su. A jihar Damagaram da ke jamhuriyar Nijar kuwa za a je da masu aikata damfara ta yanar gizo ke cin karansu babu babbaka. Akwai sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar mu ta Afirka da ma ƙarin wasu rahotannin. Sunana Binta Aliyu Zurmi. To madalla, hukumar kula da harkokin alhazai a Najeriya ta ce zaɓen jihar Imo da ta yi na kaddamar da fara tashin maniyyata aikin hajji na wannan shekarar na da nufin jaddada ƙarin haɗin kan ƙasa. Yanzu dai tun bayan kaddamar da fara tashin alhazan, jigilar maniyyata na ci gaba da gudana ka'in da na'in. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya aiko mana da wannan rahoton.
Hukumar kula da harkokin maniyyatan ta ƙasa ta NAHCON tare da wasu jigajigai a ƙasar da suka hada da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da sarkin musulmi Sa'adu Abubakar na uku da wasu shugabannin ƙungiyar Kiristocin Najeriya ta CAN na tashar jiragen sauka da tashin jiragen sama da ke Owerri a jihar ta Imo don shaida dukkanin shirye-shiryen fara tashin maniyyatan na bana da kimanin maniyyata 315 da suka fito daga jihohin Bayelsa da Abia da Imo ɗin. A yayin ƙaddamar da fara tashin maniyyatan na bana, shugaban hukumar ta alhazai ta NAHCON, Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, da ya ce an zaɓi ƙaddamar da tashin maniyatan na bana a jihar ta Imo don ƙarin haɗin kan ƙasa, cewa yi.
Wannan shine karo na farko da aka taɓa yin irin wannan wato ƙaddamarwa a wannan yanki. Wannan ya ƙara nuna irin yadda ake wato son a ɗinke a zama al'umma ɗaya, a riƙa taimakon juna, a riƙa ƙaunar juna, mu kawar da duk wani differences da ke tsakaninmu.
A gurin wannan taro dai, Sarkin Musulmi Sa'adu Abubakar na uku, wadda ya haska batun haɗin kan ƙasa da martaba addinin kowane ɓangare na ƙasa, cewa yi.
It's a testament to anybody who really wants to see what Nigeria is all about. At this place, there are Christians, there are even non-believers who don't even believe in Allah, all seated here.
Ya ce abin da ke faruwa a idanuwanmu alama ce da ke nuna duk wadda ke kallon yadda Najeriya take, domin yanzu ga Kiristoci da ma waɗanda ke da addinin gargajiya duka a nan don shaida tashin maniyyatan na Najeriya. Kuma wannan saƙo ne da ke nuna cewar har muna son ƙasar mu ta ci gaba, to lallai mu so juna tare da martaba addinin kowa.
We have to respect one another. We have to respect various religious beliefs.
Gwamnan jihar ta Imo Hope Uzodinma da gwamnatinsa ce ta ɗau nauyin maniyyatan jihar ta Imo su 300 da kuma ke zaman mai masaukin baƙi da suka shaida tashin maniyatan. Ɗan takaitaccen tarihin tashar jirgin sauka da tashin jiragen na sama ta Sam Mbakwe ya yi.
This airport, built over 40 years ago through communal contributions and collective
Ya ce wannan filin jirgi na Sam Mbakwe da ya suna a nahiyar Afirka ya ɗara shekaru 40 yau, kuma da ɗari da kwaban jama'ar Imo aka gina shi, yau gashi ya zama na ƙasa da ƙasa.
Just our history, but how far we have come.
Hukumar ta NAHCON dai ta ce ba sauran lokaci na karɓar kuɗaɗen ajiya na maniyyata, tare da cewar za a mayar wa mutane irin waɗannan kuɗaɗe in har an karɓa. Haka kuma ta ce an kai ga warware dukkanin wata takaddama mai jibi da jigilar ta maniyata tsakanin ƙasar Saudiya da Najeriya, musamman ma kan yarjejeniyar saukar jirgi da tashinsa a ƙasar ta Saudiya.
Waɗannan maniyyata ne.
Sai dai in ce Allah ya kai mu lafiya ya dawo da mu lafiya, wanda ya sanya ya ɗau nauyin shi ma Allah ya masa abin da yake so.
Gaskiya daɗin baya misaltuwa da mu tashi ta Imo State a matsayinmu na mahaja.
Adadin maniyyatan na bana dai daga Najeriya sun kai 40,671, in ji hukumar ta NAHCON. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To har yanzu muna a Najeriya, amma dai a arewaci, inda gwamnatin jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar ta ba da umarnin hana sayar da man fetur a yankin ƙaramar hukumar Bama, ciki har da garin Bama da Banki da ke kan iyakokin Najeriya da ƙasar Kamaru, domin daƙile shigar da man hannun mayaƙan 'yan Boko Haram. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa duk wanda ya karya wannan doka zai fuskanci hukunci mai tsauri. Wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad na da ci gaban wannan labarin.
Matakin gwamnatin jihar Borno na haramta sayar da man fetur a karamar hukumar Bama na da nasaba da matakin da ake ɗauka domin kawo ƙarshen sabbin hare-hare da mayaƙan Boko Haram ke kaiwa a sassan jihar Borno. A wata sanarwa da aka raba wa manema labarai, gwamnan jihar Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce an ɗauki matakin ne bayan tuntuɓar hukumomin tsaro, kuma yana cikin manufofin gwamnati na yakar 'yan ta'adda. Malam Dauda Iliya shine mai baiwa gwamnan jihar Borno shawara akan harkokin yada labarai, ya min ƙarin bayani kan wannan mataki da gwamnan ya ɗauka.
Wannan matakin ya faru ne biyo bayan tattaunawa da shi mai girma gwamna ya yi da shugabannin jami'an tsaro. Ganin cewa a halin yanzu akwai yawan hare-hare da ake samu nan da can, shi yasa jami'an tsaron suka ba da shawara, shi ko mai girma gwamna ya ba da wannan umarnin cewa a haramta dukkanin abin da za a yi domin ganin cewa an samu zaman lafiya da tsaro. Gwamnatin jihar Borno za ta ɗauka domin ganin cewa an samu dawwammamen zaman lafiya a nan jihar Borno.
Ko yaya al'ummar yankin Bama suka ji da wannan mataki? Malam Audu Abba Kurama, wanda aka fi sani da Audu Bama, ɗaya daga cikin mutanen karamar hukumar Bama ne.
Ita gwamnati da ta hana, akwai dalilin da yasa ta hana, amma kuma dole dama idan irin wannan abin ya faru, wasu mutane za su sha wahala kaɗan. So mu dai kiranmu da gwamnati ta san hanya da yawa wanda za ta san cewa za ta sassauta mutane ta hanyoyi da dama, saboda a gaba a sha wahala na wasu lokaci ba. Shi dama sha'anin tsaro dole wani fannin sai an ji rashin daɗi, kuma sai an ji wahala, ko sai an ga wuya. A lokacin da aka samu sauƙi, ai an bari abubuwa da dama wanda da ba a yi ma an bari.
Sai dai masana da masharhanta na ganin kowace manufa aka ɗauki wannan mataki, rayuwar mutane za ta kuntata, kamar yadda Malam Musa Ibrahim ya bayyana min.
Mutanen da ke zaune a waɗannan wuraren da kasuwancin nan suka dogara. To idan aka ce babu fetur, wato kaga babu motocin da za su yi wannan safarar kenan. Ga noma, da me za su je gona, ga ban ruwa na noma duka, yayin da kuma shi gwamnan yake ƙoƙari ya ba da ƙarfin gwiwar kasuwanci da ƙasashen ƙetare, musamman Kamarun ita da kanta da Chadi. So mutane abin zai jefa su cikin wani mawuyacin hali.
Wani mazaunin karamar hukumar Bama wanda ya ce sunansa Ahmad Bukar na ganin ya kamata gwamnatin ta sassauta matakin don rage wahalhalun da jama'a za su shiga.
Ya kamata ya zamanto cewa akwai dokoki wanda za yi wanda mutane su tabbatar cewa akwai hanyar da aka yi musu nasu wanda za su samu, ko za ce kowane iyali, kowane manomi za iya a ce lita kaza wanda zai isa a kayyade a ce gashi, kuma akwai irin hanyoyin da za saka.
Wannan mataki dai yana zuwa ne daidai lokacin da gwamnatin jihar Borno ta kafa wani kwamiti da zai yi yaƙi da ayyukan baɗala da ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi a birnin Maiduguri da kewaye, wanda ke neman zama ruwan dare gama duniya, da shi ma yake haifar da wata sabuwar barazanar tsaro a jihar. Al'aminu Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
A jihar Damagaram da ke jamhuriyar Nijar, a yayin da jama'a ke fama da matsin tattalin arziki a irin wannan lokaci na bazara, masu aikata damfara ta yanar gizo ne ke cin karensu babu babbaka, inda hatta da mutanen da ke ba da cigiyar jini domin taimaka ma 'yan uwansu da ke kwance a gadon asibiti ba su tsira ba, lamarin da ke ƙara sa fargaba a zukatan jama'a. Daga Damagaram, Larwana Malam Hami ya aiko mana da wannan rahoton.
Hakikan bayan bankaɗo da gungun masu amfani da takardun gidaje gami da na filaye na boge, a yanzu salon damfarar jama'ar ta hanyar yanar gizo ko wayoyin salula na ƙara ta'azzara, lamarin da ke ci gaba da tada hankula matuƙa. Inda a baya-bayan nan a kirayi mutum ya aika kuɗi da sunan zai samu ɗaukaka, in ya ji a bashi tsoron za a hallaka shi ko a shanye masa jini ko kuma a tura masa iskokin da za su illata shi na ƙara sa fargaba. Inda hatta da mutanen da ke ba da cigiyar jini a gidajen rediyo don ceto rayuwar 'yan uwansu da ke kwance a gadon asibiti ba su tsira ba. Jihar Malam Ila, ɗaya daga cikin 'yan kasuwa a bakin babbar asibitin Dutse, ya yi ƙarin bayani game da wannan matsala, yana mai cewa.
Kuma wannan abun kullum haka ake. Mutanenmu na karkara da nan garin, wanda aka ce nashi za a ba da jini, wani jika 20 yake tura, wani jika 10. Daga sun zo an muna bakin likita, an suka ce turo ne lambar jika 10 ko jika 5, mu ce waye za ka ba? Ya ce ai wani jini ne nake nema, mu ce kakka tura.
Wannan matashin da madamfaran suka kiraye tasa ma'aifiyar cewa yayi.
Maganan kuɗi suka yi, suka mata roman baka, suka ce wannan lamban da suka kiraye ta yanzu a sama shi za ta aiko jika 60. Sai shiru, sai ta bani waya, sai na gani wannan kuɗin kika tura ni, kika san irin iska nan mai tsawo tun da ya kashe har gaba da yawa. In ba da Allah bane ya tsallaka mu da an danware mana.
Haka shi ma dai wannan malamin da ya buƙaci a saka sunansa ya yi ƙarin bayani game da irin yadda ya ƙetare tarkon madamfaran.
Mun zura takarrun kare muka yi cigiya. Ya ce su yan proje ne ya tsinta mu aika mai jika 10 ya aiko mu takarrun. Wannan abubuwa da ake a salula a kira wannan damfare shi wannan da magaran nan ya ma yawa.
Fadadar matsalar ta sa masu kula da sanarwoyi a gidajen rediyo irin su Amfani ta bakin Lawan Ya'u bayyana yadda matsalar ke ƙara faɗaɗa yayi.
Ba su yarda aika musu ta hanyar aika kuɗi na zamani, sai su aika musu kuɗi ta wata ma'ajiya da ake ce masu stock ko shafshafa a musu. In suka zo suna muna ce musu to akwai 'yan yaudara wanda suke kira su ce ku aika musu kuɗi, in ba kun ga kayan ku ba ku aika ko dala. Masu jini in aka kire su suna gauga suke aika kuɗin saboda nasu a kwance suna da buƙatar jini ko nawa suna iya ba da.
To ko wata shawara Abdu Mamman Kade, ɗan wasan draman da ke aikin waye kan al'umma, zai bayar?
Aka maka damfara, in ka riƙe lambar ka zo ka nuna 'yan gidan waya, ya kamata su huddo ta. Kuma ƙarshen ta ma layin ya sha damfarar mutane za a gani. Abin da yake bani mamaki, kamfanin gidan waya in ka ci bashin 21 sun san da zamanta, kuma sun san yadda an kasa kuɗi za su huddata.
A yanzu haka dai rahotanni daga hukumar 'yan sanda na cewar an yi nasarar sa hannu ga wasu daga cikin irin waɗannan madamfara da ke cajar jama'a kuɗaɗe. Larwan Malam Hami, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
Shugabannin ƙasashen Afirka da dama sun halarci gagarumin faretin soji da ƙasar Rasha ta yi na bikin cika shekaru 80 da gagarumin nasara a kan 'yan Nazin Jamus da ya kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu. Shugabannin ƙasashen kamar su Burkina Faso da Zimbabwe da Congo da Habasha da Equatorial Guinea duk sun kasance daga cikin manyan baƙi. Abdullahi Mamman Ahmadu ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
An yi kasaitaccen faretin sojan ne a gaban idanuwan manyan masu faɗa aji daga ƙasashen duniya fiye da 30 a birnin Moscow. Daga cikin mahalarta bikin faretin har da shugaba Xi Jinping na China da kuma na Brazil Lula Inacio da Silva da kuma na Venezuela Nicolas Maduro da dai sauransu. Duk da yake a daura an gudanar da irin wannan kasaitaccen biki na tunawa da nasarar kan 'yan Nazi a wasu manyan biranen Turai kamar Berlin da birnin Paris. Mafi muhimmancin da aka gani shine na birnin Moscow wanda ya ja hankalin ƙasashen duniya duba da irin muhimmancinsa. Da amma sai dai ga masanan tarihi irin su Gowe Akwai na ƙasar Togo na mai ganin cewa wannan bikin ba shi da wani muhimmanci sosai ga nahiyar Afirka.
Disons que dans la plupart des pays africains, cette date n'est pas parce qu'on ne se sent plus réellement concerné.
Zan iya cewa galibin ƙasashen Afirka ba su ba wannan rana matuƙar muhimmanci irin ta ƙololuwa ba. Ana gudanar da wasu bukukuwa a ofisoshin jikadancin waɗannan ƙasashe, amma kuma 'yan Afirka ba su fi mayar da hankali ga wannan ranar ba.
Disons que dans la plupart des pays africains, cette date n'est pas parce qu'on ne se sent plus réellement concerné.
Ga misali a ƙasar Togo ba wani bikin da aka yi na a zo a gani.
Les ambassades commémorent, mais au Togo, on ne commémore rien.
Sai dai duk da wani rashin muhimmanci da masanin tarihin ke gani ga wannan rana ga nahiyar Afirka, wasu shugabannin ƙasashen sun yi tattaki har zuwa Rasha domin karɓar goron gayyata. Daga cikin shugabannin kuwa da na Burkina Faso Captain Ibrahim Traore da kuma na ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi da sojojinsa ma suka shiga cikin faretin. Batun kuma da a cewar Seidik Abba mai sharhi kan harkokin tsaro da siyasar ƙasa da ƙasa da akwai manufa.
Wannan ƙasashe biyu da ka ambata, Burkina Faso da Egypt, ba yau ba in ka ɗauki Egypt take da hulɗa da Rasha. Egypt kenan in ka ɗauka tana cikin ƙasashe biyu wanda suka sayan Makamai wajen Rasha, kenan akwai hulɗa tsakaninsu. Kuma kaga su 'yan Egypt ko 'yan Burkina Faso suna murna da yadda suke hulɗa da Rasha, saboda Rasha ba ta shiga harakan siyasansu ta ce babu demokradiyya ko akwai demokradiyya, yaushe za a yi zaɓe, yaushe ba za a yi zaɓe ba, wannan duka Rasha ba ta dame ta ba, tana hulɗa da ƙasashe.
Ko baya ga Burkina Faso da Masar, wasu manyan ƙasashen Afirka kamar su Zimbabwe da Congo da Habasha da Equatorial Guinea sun halarci gagarumin bikin faretin na bana. Da amma kuma a cewar Seidik Abba, manufofin Rashan ne ke ƙara samun tasiri a yanzu, walau ga tattalin arziki har ma ga batun tsaro da ma batutuwan siyasa ga ɗaiɗaikun ƙasashen na nahiyar Afirka.
Ana iya cewa fiye da shekara guda ko biyu ma Rasha ta dawo da ƙarfi kan.